Tafiya muke har yanzu ba ga mun ina muka nufa ba.
Gun matar da zan aura.
Wace ce ita?
Ni ma ban san ta ba, amma sunanta Halima. Yar uwata ce. An ce mutum ne kirki ce kuma wuni take a Islamiyya, sannan ba ta da abin sauraro kamar karatu na Qur'ani da dai sauran littattafai.
Insha Allah ka ce ustazi ya kada dubo
Sa muke ta sauri yayi mu je kada mu a ce mun je baya ko tana Islamiyya ko wani abu da sauransu.
Malam, malam.
Ya hujja.
Kai sauri mana dan girman Allah, sai ka ce ba tafiya kake yi ba.
To ke kan to ba ta gani ta muke.
Ni wallahi da na iya da na karɓa a daidai saurin lafiya.
To sai ki bari sai ki da sai haka.
Kar ka ce za ka gaya mun magana.
Hajja mai ɗaukan ni abinci da fito ne ba fa.
Ni kuma ka ce sata na fito yi.
Wa ya sani wannan wato?
Ikon Allah. Ya na ga an sun dumo hijabi kamar za a je yaɗa bishara haka. Ina za ku je?
Babu wani abokin karatunmu ne kuma za mu je mu cire assignment ɗinmu a cafe.
A'a. To, ɗan Juma ne kenan.
Eh, shi ne baba.
A dawo da wuri Allah. Kuma da Allah wajen shagon kafe ɗin da kuke zuwa, na ga akwai mai shawarman nan da ke ɗan tuwo min da ita mai daɗi. Da Allah ya makar amanta a tuwo min da ita, kin ji? Da lemon nan mai sanyi irin wanda kika san ina sha.
To baba, za a tawo da shi.
Kin dai san na kalar da nake so. Wannan hijabai kamar za a yaɗa bishara.
An taɓa ma ni kyau irin wannan watan ba wallahi. Ka san sulfi nake zan tura budurwata, kuma ka san mace ma ta fi min kai. Kuma amma ka zo kana shiga mun.
Abokin naka?
Abokina. Ai ni akan mace zan iya komai. Mace ta fi min kai, ta fi komai a guna. Ota.
Ota, Deb.
Ke ta.
Deb ya ne?
Taka, taku, wace ce taka? Dalla matsata. In na ƙara ji ko?
Ota.
Babe, babe.